Sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Al'amarin, wanda Hauwa MU Real Masha ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda hannunsa ta riƙo daidai lokacin da yake surfa musu ruwan bala'i. Duk ya ruɗa su, sun kasa tantance abin da ya kamata su yi. Idanunta duk sun birkice, sun cika tab da hawaye, ta kalle shi tana son yin magana amma ta kasa saboda azabar ciwon da ke nukurkusarta. Can a gida kuwa sam babu wanda ya san halin da ake ciki. Har sai bayan fitarsu ne da aka samu wani cikin amintattun bayan gidan ya bi bayansu ya ga inda suka nufa. Ya dawo gidan cikin azama. Apartment ɗin Ummi ya nufa kai tsaye sanda ya dawo ɗin, nan ya shaida mata abin da ke faruwa. Salati ta shiga jerawa don sosai ta ga wautar Yarima da har ya kasa sanar ma kowa, ya tattara ta daga shi sai ita suka tafi hospital. Ita ta yi ƙoƙarin sanar ma ummansa da Hajiya, sannan ta sanar da Abba Galadima. Izinin zuwa asibitin ya yi mata, sannan ya shaida mata shi ma suna hanyar dawowa gida, kasancewar sun yi tafiya a lokacin shi da Mai Martaba. Cikin abin da bai wuce mintuna 20 ba motocin masarauta suka shiga jeren gwano a kan titi daga nan har hospital ɗin da suke. Nan suka fara jeruwa a cikin harabar asibitin, kankace mai tuni dogarai har sun kafa sun tsare. Ko'ina ka duba su ne birjik, sansani-sansani. Ummi ce kaɗai ta samu damar zuwa, a tare da ita akwai bayin ɓangarenta mata aƙalla su 10. Kai tsaye bakin labour room ɗin da take ciki ita ɗaya suka nufa, wanda izuwa lokacin ta gama galabaita don yadda kuzarinta duk ya gaza. Ruwan naƙuda ma da aka sa mata da su tablet ɗin duka shi ma ya ƙi mata. Yi ake amma abu ya ƙi, kamar ba yi ake ba. Fitowa Dr. Zainab ta yi tana share gumi, a tare da ita akwai nurse ɗaya suna tafiya, while sauran har lokacin suna tsaye kan Jiddan suna sake jarrabawa. Ofis ɗinta suka wuce kai tsaye, nan Ummi da tawagarta suka rufa musu baya don jin yadda aka haihu a ragaya. Kasancewar Ummi babbar mace mai cike da nutsuwa shi ya sa ta fi Yarima fahimtar bayanin nata. Nan ta sanar da ita haihuwa babu labari kuma tana tsaka da shan wahala, don a lokacin kuzarinta da duk wani ƙarfinta da ake tunanin zai taimaka mata ya soma yin ƙasa. Nan ne hankalin Ummi ya yi matuƙar tashi har ta nemi da ta ga halin da take ciki. Babu wani musu Dr. Zainab ta wuce gaba inda Ummi da tawagarta suka dafa mata daga nan har ɗakin da Jiddan take tana fama har wahala kam Jidda tana kan shanta. Tun da aka shiga da ita abu ɗaya ake ta maimaitawa amma haihuwa shiru. Don haka Ummi ta yanke shawarar yin magana da Abba Galadima ko za a samu mafita. Da a bar ta ta yi ta wahala gara ko CS ne a yi a cire abin da ke cikinta, tunda idan an bar ta ba a san ranar saukarta ba. Hakan ne ta faru, nan take ta kira shi. Bayan sun gama waya da Abba Galadima ta yi ƙoƙarin yin magana da Dr. Zainab akan su yi mata aiki a fitar da abin da ke cikin nata. Ko da Yarima ya ji saƙon Abba a matuƙar tsorace ya kalli Ummi. "Ummi please, amma dai ba wannan shashashan ne za su yanka ta ba." Wani kallo Ummi ta masa da ya sa shi saurin sunkuyar da kai. "Idan an bari kai za ka mata?" Shiru yayi yana sake sunkuyar da kai ƙasa. "Wuce ni mu je ka yi signing a shiga da ita. Kada lokaci ya yi ta tafiya ba a nemi yadda za a yi." Tabbas ba don Ummi na nan ba a gurin to fa yau kam da zai iya cewa bai ga mahaluƙin da zai sa baki akan ya ƙyale wannan likitar da bata san mene take yi ba ta duba masa mata. Direct office ɗin babban likitan ya nufa bayan fitarsa a ɗakin, don ya lashi takobin babu abin da zai sa daktan ta sake yi wa Kushi ɗinsa ko da dannar ciki bare kuma a kai ga yankawa. A nan ya yi masa bayanin yadda yake so a yi, duk da ba wai yana tare da nutsuwarsa ba ne. Likitan ya amsa masa cike da girmamawa. Tare suka fita zuwa ward ɗin da suke, nan aka shiga shirya ta cikin kayan tiyata. Daidai ana shirin fita da ita a room ɗin ta ɗan mirgina kai tana kallon shi idanunta cike da hawaye. Har lokacin wasu na expelling wasu. Cikin dasasshiyar muryarta ta yi holding hannunsa cikin nata. A hankali ya ɗaura palm ɗinsa ɗayan saman kanta sannan ya gangaro da shi zuwa saman fuskarta. Yana scrubbing mata tears da ke sauka a cheeks ɗinta. "Don't cry Kushi, okay? I will be fine insha Allah." Cikin ƙarfin hali ta ɗan sakar masa murmushi tana jan ajiyar zuciya. "It is unsupported except what Allah predestined. Idan Rabbi ya yi ba zan sake motsawa ba, please ka roƙa min gafarar kowa da na sani da ma wanda ban sani ba. Wanda na taɓa yi ma laifi cikin sani ko rashin sani, ina ji a jikina kamar ba zan sake motsawa ba."
Idan Rabbi ya nufa na haihu ko abin da ke cikina ya rayu a lokacin da ƙasa ya rufe min ido, ina so ka min alfarma a kai shi gurin Inno. Sai da ta ja numfashi tana sake sakin wasu hawaye masu zafi kafin ta ci gaba. Abin da na yi maka tun daga farkon alaƙarmu ina sani ko ba na sani, ina roƙon afuwarka. Mijina, ka yafe min. Ni dai na san babu wanda ya ɓata min, idan kuma har akwai to ina so ka shaida musu na yafe musu duka. Fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa. Zuwa lokacin tuni kalamanta sun gama sanyaya masa gwiwowi, cikin wani irin compassion yake kallon ta. Duk da irin dauriya ta namiji da ta bambanta da ta mace, amma a lokacin sai ga hawaye a idanunsa suna dabi. Daga gefen fuskarta ya sa tashi hawayensa na ci gaba da sauka babu ƙaƙƙautawa. Cikin rashin kuzari ta shiga ƙoƙarin rarrashinsa da ɗayan hannun a saman curly hair ɗinsa ta aza su. Kaɗan ta shiga kissing masu su har zuwa spine ɗinsa. Yana hawaye ita ma tana yi shi har sanda lokacin shiga da ita ya gabato. Nan fa drama ta ɓalle, Yarima ya kafa ya tsare ya ce Allah ya kai shi sai dai a shiga da shi. Duk abin da za a yi sai dai a yi a kan idanunsa. Daidai lokacin da ake wannan taƙaddamar su Yasir suka ƙaraso because ba su samu labarin abin da ke faruwa da wuri ba. Nan asibitin aka wulga idanunka ahalin masarauta ne, musamman ma bayan gidan. Da ƙyar aka samu aka sha kansa, shi ma don Ummi ta sa baki ne shi ya sa babu yadda za a yi ya haƙura. Nan aka fito da ita a kan gado ana tura ta zuwa theatre room. Babu wanda bata ba wa tausayi ba a gurin. Ga masu saurin kuka kuwa tuni suka fara mata hawaye. Abila da Abir kuka suke kamar an ce musu ta rasu. Jikin kowacce ya sake yin sanyi da lamarin. Murmushin ƙarfin hali ta yi musu amma gare su kam duk sun kasa su iya mayar mata. Har aka shiga da ita idanunta na kan Yarima, daidai nan Abila ta kalli Yasir da ke aikin rarrashinta tana cewa, gaskiya in dai haka zan sha wahala ba na sake haihuwa ba. Dubi fa yadda duk ta koma. Rungume ta yi shi ne dalilin da ya sa kalmominta datsewa. A hankali yake rarrashinta, sun ɗauki lokaci a haka kafin ya samu ta yi shiru sai ajiyar zuciya take. Abir kuwa tana jikin Ummi ta lafe kamar mage, ita ma dai nan a ranta lissafawa take matuƙar aka ce haka kowace mace ke fama to ita ko auren ma ta haƙura ba sai ta yi ba. Ummi kuwa tun da aka shiga da ita babu abin da bakinta ke yi sama da addu'ar Allah ya sa a yi aikin lafiya. Yadda ta ganta nan ko ita ta sake tsinkewa da lamarin. Sai dai kuma muna tamu ne Ubangiji na tashi, wanda na san shi ne daidai. Theatre room. Can a cikin theatre room kuwa bayan an shiga da ita an gama shirya komai, aiki kaɗai ya rage a mata kamar yadda tun farko aka shigo da ita da wannan niyyar. Cikin hukunci na Ubangiji daidai lokacin sai ga ciwo ya daɗa taso ta gadan-gadan, yi take kamar ba za ta rayu ba. Ganin haka ne ya sa likitan da ke kanta a lokacin da nurses matsowa kusa don gabatar da abin da ya shigo da su. Hand glove ɗin ne a hannunsa duka da face mask ɗin. Ɗakin ya yi duhu sai iya lampshade na sama da ke haska musu ita. Dakta na niyyar amsar wuƙar fiɗa ta saki wani irin numfashi tana sake fasis. Dakatawa likitan ya yi da abin da yake niyyar yi yana sake duba ta. Cikin azama ya yi ma nurses ɗin umarnin su maida ita kan wancan gadon. Within a few minutes da maida ta sai ga kan jariri ya fara appearing. Gaba ɗaya babu wanda bai yi mamakin abin da yake shirin faruwa ba. But duk da haka sun tabbatar da cewa komai yin Allah ne shi kaɗai. Taimakon da ya kamata suka fara ƙoƙarin bata domin har lokacin babu wadataccen ƙarfin da ya kamata a tare da ita. Cikin hukuncin Rabbi sannan da taimakon dakta kan jaririn ya fito, don haka suka ƙarasa taimaka mata aka zaro shi. Ajiyar numfashi ta shiga yi, nan su kuma nurses ɗin wata ta karɓi jaririn tana ƙoƙarin gyarawa bayan dakta ya yanke masa cibi. Sai dai abin da ya ɗaure musu kai duk ƙoƙarinsu a time ɗin shi ne mabiyiyar ta ƙi faɗowa. Nan fa hankali ya kasu ana ta so a zaro amma abu ya ci tura. Sun sake shafe wasu 'yan mintuna gadan-gadan kuma sai ciwo ya sake turnuƙe ta, yi take kamar za ta sheƙa. Mintuna aƙalla kusan 20 sai ga mabiyiya ta faɗo. Hamdala suka yi a tare sannan aka ci gaba da ƙoƙarin gyara ta. Sanda aka gama kintsa su allurai gami da ƙarin ruwa dakta ya jona mata don ta samu isasshen hutu da ya kamata. Daga nan aka gangaro su zuwa ward. Idanun Yarima tun da aka shiga da ita suke a kan ƙofar room ɗin. Idan aka ce yana blinking nasu a wannan lokacin na san da yawa za su ƙaryata afkuwar hakan. Don yadda ya kafe gurin da ido, ko zama ya gagara yi sai Safa da Marwa yake a baranda ɗin. Ana fito da su already idonsa yana a gurin, nan take ya yi zaraf yana nufar su.
Tun ma ba su ƙaraso ba. Yadda ya hango ta kwance a saman gadon kamar matacciya shi ne abin da ya fara ɗaga masa hankali. Cikin gaggawa ya isa gurinsu, cikin kiɗimewa kuwa ya fara duba ta. "Congratulations, Mr. Yazid." Wata nurse mai rawar kai a cikin wanda suke tura gadon ta faɗa tana ɗan murmusawa. Mugun kallo ya jefe ta da shi na rashin sanin takamaiman halin da yake ciki. Ba tare da ya amsa tayin murnar ta ba ya fara magana. "What happened to my Kushi? Is she alive?" Tambayar da ya fara zuwa bakinsa kenan lokacin da ya taɓa ta yana son gano dalilin da ya sa ba ta motsawa. Sun san me yake nufi ko ba a faɗa musu ba, sai dai kowa tsoron magana yake don yadda suka ga mugun kallon da yake sakar musu. Dakta da ya amshi haihuwar ne, wanda kuma shi ne zai mata CS tun farko, ya matsa kusa da shi yana dafa shi. Fuskarsa ɗauke da fara'a. "She will be fine. Congratulations, Dr. Yazid. Is she alive?" Ya sake tambaya kamar wanda ya samu matsalar ji. Kai kawai dakta ya fara jinjina masa don ya fahimci zuwa wannan lokacin ya daina ganewa sosai akan matarsa nan. "Yeah, she is okay. And duka sai mu gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala domin cikin hukuncinsa da ƙaddarawarsa ya sa ta sauka da kanta lafiya ba tare da an yanka ta ba." A tare Ummi, Yasir, Abila har ma da Abid suka furta "Alhamdulillah." Shi kuwa gwaggon idanunsa na kanta, kunnensa ne kaɗai a gurin dakta yana sauraron bayaninsa. Sai dai saboda wahalar da ta sha ya sa muka mata alluran da zai taimaka mata. Da zarar ta samu isasshen hutu everything will be alright. Fatan Allah ya raya baby. Madam kuma Allah ya ƙara mata lafiya. Nan ma tare suka sake amsawa wajen faɗin amin, sannan aka wuce da ita zuwa ward. A nan dakta ya shaida musu babu buƙatar su shiga inda take yanzu matuƙar za a yi hayaniya because ana son ta samu hutu sosai. Abir da aka samu bakin magana yanzu kam nan ta kalli dakta tana washe baki. "Dakta, amma za mu iya ganin baby?" Bata kai aya ba Yarima ya waigo yana watsa mata kallon da ya sa ta yi saurin rufe baki tana girgiza kai irin na ba sai sun gan shi ba a lokacin. "Yeah, za ku iya, amma dai ya kamata ku kiyaye da yawan surutu a kusa da ita because zai iya sawa ta farka, wanda mu kuma ba hakan muke fata ba. Mun fi so ta samu lokaci mai tsayi tana hutawa." Godiya sosai suka masa sannan ya wuce ofis, ita kuma aka ƙarasa wucewa da ita. Da Yarima aka ƙarasa kai ta ɗakin after kuma duk nurses ɗin suka fice, ya rage daga Yarima sai ita da bebinsu da ke faman bacci. A gefenta ya zauna, hannunta a cikin nasa ya rungume ba tare da ya matsa nan da can ba. A hankali kuma ya ɗora bakinsa ya yi kissing hannunta sannan ya ci gaba da aikin kallonta without blinking. Har lokacin shi kam bai ko ji sha'awar ɗaukar bebin ya tsarga masa ba. Tun misalin ƙarfe 6:30 na yamma aka fito da ita, amma har aka yi sallar isha'i ba ta farka ba. Wanda zuwa lokacin tuni bebin shi kam ya farka da kuka. Ummi ce ta fara ɗaukansa bayan ta yi masa addu'a, sannan ta ba shi zamzam da dabinon da ta jiƙa da ruwan zamzam. Ko da ya ɗan samu hakan, ganin ba samun abincinsa zai yi a time ɗin ba, bacci ya sake ɗauke shi. Wasa-wasa tun suna sa ran farkawarta a kusa har bayan 10 p.m. shiru, kuma duka a lokacin su Ummi suna hospital ɗin. Around 11 p.m. su Ummi suka tattara da niyyar komawa gida. Nan aka tsaida maganar babbar baiwar Ummi ta yanzun za ta kwana gurinta. Kar ku so ganin rashin kunyar Yarima a lokacin. Dan take bai bari an ja maganar da ta yi ba, ya ce musu kawai su wuce, shi zai kula da ita idan ta farka. Duk yadda Ummi ta so su tafi tare ya ce mata kawai ta yi haƙuri ta ƙyale. Ko da ta ga ta ja shi ma ya ja, sai ta haƙura ta sake masa. Nan suka tattara suka tafi aka bar shi shi kaɗansa sai kuma dogarai da ke gadin ɗakinta kowane angle. Sai bayan asuba sannan ta farka, a lokacin Yarima bacci ya ɗan fara fisgarsa saboda kwana da ya yi a zaune. Haka ko bebin ma ya farka cikin dare ta fi sau uku, amma babu wani abu da ya sake samu da ya wuce rarrashi. After ya yi sallar asuba ne ma sannan ya ɗan sa kansa a gefenta, wanda yin hakan take ya sa bacci ɓarawo ya fara ɗaukansa. Cikin ɗan baccin da bai riga ya yi nisa ba ya ji ana shafa saman kansa. Hannun ya fara riƙowa don ya san ba zai wuce ita ce ta farka ba. Yana ɗagowa cikin azama a kan fuskarta ya fara sauke idanunsa da suka fara ƙanƙancewa yana sakin nannauyar ajiyar zuciya. "Kushi." Ya kira ta cike da ƙarfin hali, ta sake masa murmushi. Kafin ta amsa masa, sannu ya fara jera mata tun tana amsawa da ƙarfin gwiwa har abin ya fara ba ta kunya. Shi kuwa ko a jikinsa har zuciyarsa yake tausayinta, shi ya sa ko yaya ta motsa zai rattabo mata sannu. Ganin ya kasa dainawa ne ya sa ta ɗan kalle shi tana cewa, "Zan yi fitsari."
Bai ko jira ta sake cewa komai ba ya shiga ƙoƙarin janye panoptic ɗin da ƙafafunta ke ciki ya ɗauke ta. Hannayenta ta sa a saman wuyansa tana kallon fuskarsa da murmushi kwance a fuskarta har ya kai ta toilet ɗin ta yi fitsari, sannan ya wanke mata baki ya dawo da ita. Filo ya sa mata ta jingina, shi kuma yana zaune gefenta hannayensu saƙale da na juna. "Yallaɓai, me muka samu ne?" Ta jefo masa tambayar ba tare da zato ba. Sai lokacin ya yi ƙoƙarin kallon cradles ɗin da bebin ke ciki. A hankali ya saki ajiyar zuciya yana ɗage mata shoulders alamun bai sani ba. Ido ta ɗan zaro tana rufe baki, shi kuwa nan ya tsare ta da kallon "What?" Kai ta girgiza masa tana sake lumshe ido. Kallon ta ya ɗan yana squeezing face, sannan ya tashi da kansa ya ɗauko bebin. Duk bata sani ba har ya dawo kusa da ita yana ɗora shi a kan cinyarta. Idanunta ta yi saurin buɗewa tana zuba masa su kamar za ta yi kuka, sai kuma ta ɗan kalli bebin da ke motsawa a saman cinyarta alamun yana son tashi. "Ni fa ba cewa na yi ka bani ba, just kawai na tambaya ne." Finger ɗinsa ya ɗaura saman lips ɗinta yana yi mata alaman ta yi shiru. Shiru ta masa, nan ya zauna kusa da ita yana ratsa ta da hannunsa, sannan ya ɗan kwantar da kanta a kafaɗarsa. "I know kin tambaya ne. Na san ke ma ko ganinsa ba ki ba, shi ya sa na kawo shi. Sai mu kalla tare ko?" Idanunta ta ɗaga ta ɗan sake kallonsa. "Kai ma baka gansa ba?" Ta yi masa tambayar cikin sanyin muryarta. Kai ya ɗan kaɗa mata yana taɓa baki. "No, na gan shi ɗazun but ba wani sosai ba. Because yana kuka ne ma ya tashi, that's why ban gama ganinsa ba a time ɗin." Yadda yake nunawa kamar bai damu da bebin ba yanzu bayan zuwansa duniya shi ne ya ɗan bata mamaki. Haka ta wani side ɗin ya ɗan taɓa mata zuciya kaɗan, wanda ta riga ta san a lokacin da tana da cikin ya yi ɗokin ganin ta haihu. Baya ga burin da ya ta ci a kan cikin nata. Yanzu kuma duk sai ta ga abubuwa sun sauya mata, me hakan yake nufi? Ta yi ma kanta tambayar tana ɗan rintse idanunta. Sai dai ta yi shiru ba ta furta masa damuwarta ba, suka ci gaba da zaman shirin. Almost 10 minutes da kawo mata shi sannan ya farka. Cikin kukansu na jariran da ke cikakkiyar lafiya ya shiga rera kuka with his exquisite child voice. A hankali ta sake zuba masa ido ba tare da ta san abin da ya kamata ta fara yi masa ba, tana tasbihi ga Mahaliccin da ya suranta siffar jaririn nasu. Shi ma Yarima su ya sa wa ido yana sauraron ya ga abin da za ta yi ma newborn babyn su don ya bar kukan, amma sai ya ga kawai ta tsira masa ido kaɗai. Da alamun ita ma bata ko yi monitoring halin da yake ciki ba. Kuka sosai yake amma har lokacin ta kasa ɗago shi bare ta yi niyyar rarrashi. Tana can duniyar tunani har ta kai ga bebin ya fara kai ɗan yatsansa zuwa baki. Daurewa Yarima ya yi tunda ya ga kallonta kaɗai ba zai isar da saƙon ba. Nan take ya miƙa hannunsa a bayanta ya janye zip zuwa ƙasa. Saurin kallonsa ta yi lokacin da ya katse mata tunaninta, amma sai ta ga shi idanunsa ma suna kan bebin yana ɗan motsa shi a hankali. Sunkuyar da kai ta yi ita ma tana sake lumshe idanunta da buɗewa a kansa mai haɗe da ajiyar zuciya. Ba ta yi tunani ko tsammanin me zai aikata ba sai da ta tsinto hannunsa a cikin rigarta yana ƙoƙarin fito da breast ɗinta da suka yi wani irin cika. Sake kallonsa ta yi, still nan ma idanunsa ba sa kanta. Shi ya yi kiɗan, don haka rawar ma dole shi ya fara ƙoƙarin takawa. Ita dai kawai ta yi masa zuru ba tare da ta yi ƙoƙarin hana shi abin da ya yi niyyar yi ba. Cikin nutsuwarsa ya ɗago bebin sannan ya jona masa teat ɗin a baki. While dukansu suna a jikinsa, ya haɗa su ya rungume. Yaro kuwa da ke kan tsananin buƙatar abincinsa yana jin an fara matsa masa take ya kama. Kamawarsa ne ta yi sanadin da ya janyo Jiddan ta saki ƙara tana fisge nonon a bakinsa kamar ta ci chili pepper powder. Haka take ta wani irin abu tana kuma duba saman teat ɗin. Shi ma bebin jin an lasa masa zuma a baki ko gama tantancewa bai ba har an ƙwace, ya sa shi sakin sabon kuka. Harara ta sakar masa tana sake duba teat ɗin because zugi take ji har cikin ƙwaƙwalwarta. Duk abin da ake idonsa na kansa kamar zai mata dariya don yadda take sake duba wajen sai da ya haɗiye abunsa. Wahalar da ta sha kafin ta haihu shi ne ya sa shi zuba mata ido haɗe kuma da ɗaga mata ƙafa a time ɗin. Sai dai a gefe ɗaya na zuciyarsa kuma tausayin bebin tuni ya masa mahaukacin damƙan da yake jin ba zai iya haƙurin ganinsa yana irin wannan kukan ba. A daidai kunnenta ya ɗora bakinsa yana hura mata iska. Cikin wani voice ya fara mata magana. "Kushi, please mana, kina ji yana kuka fa? Do something zai yi shiru." Fuska ta kwaɓe kamar wacce aka ce wa ket za ta saki hawayen da suka taru a idanunta. "Gaskiya gaskiya ni dai a'a, tab da fa zafi."
Tunda ta fara magana yake kallon ta, haka kuma ga dukkan alamu iya gaskiyarta take son nunawa a time ɗin, don yadda take tura abinta cikin riga tana sake adanawa. Haba mana. Kushi, ya kamata a ce yanzun ya samu abincinsa tunda kin farko. Do you know how long ya ɗauke shi ba tare da ya ci abinci ba? Kin san adadin farkawarsa duk kina bacci a time ɗin? Please kar ki ƙyale shi. It is inappropriate ki nemi condemning nasa ta wannan hanyar ba. Please. Ni dai Allah ba zan iya ba, ka ji kuwa yadda na ji? It hurt ba kaɗan ba fa. Kamar ya ce mata a'a kan tambayar nata, sai dai kuma ya shiru yana kallon abin da take. Ni dai Allah idan haka ne sai dai ya haƙura a bashi madara. Wani birkito ta yi suna facing juna, idanunsa a waje yana bin ta da wani irin kallo mai shiga jiki. Repeat what you says. Tsilli-tsilli ta yi tana kallon sa don yadda ta ga idanunsa ba kamar yadda ta saba ganin su ba. Kasa magana ta yi, sai ma ƙoƙarin maida hawayen da take ta yi. Kina son raina ya ɓaci ba? Kai ta ɗan kaɗa a saɓule tana ajiye idanunta ƙasa. Okay, feed him before. Allah kuwa. Keep your mouth. Ki yi abin da na ce kawai now, ba na son yawan magana. A hankali hawayenta suka fara saukowa daga cikin idanunta. Yana kula da abin da take yi, sai dai baya son yin magana because zai iya sawa ta yi masa musu. Besides kuma za ta iya dagewa akan ba za ta shayar da shi ɗin ba. Shi kuma tausayinta zai sa ya iya rabuwa da ita, shi yasa ya ɓillo mata ta wannan hanyar. Duk rintse-rintsen idonta yana monitoring, amma bai ce mata ko uffam ba. Jidda kuwa tunda ta ga ya haɗe rai jikinta ya yi sanyi. A hankali ta riƙe babyn sosai tana gyara masa kwanciya, duk da ba wani iya riƙe jaririn ta yi ba. Kuka take sosai da yake tafe da zallar hawaye, sai dai babu sauti don yadda azaba ke ratsa ta. Gudun ɓacin ransa ya sa ta yi ƙoƙarin daurewa ta bar shi yana sucking. Tausayinta ne ya sa Yarima sake jingina ta da jikinsa. A hankali ya ɗan fara ɗan duddukan bayanta alamun rarrashi haɗe da blowing mata iska a cikin kunnenta zuwa fuskarta da ke haɗa wani lafiyayyen sweet. Lafewa ta sake yi a jikinsa, daidai babyn ya gama ƙoshi ta fara sakin slender breath masu ƙarfi. Barin ta yayi ta huta a jikinsa, sannan ya ɗauke shi ya nufi cradles ɗin yana sake kwantar da shi. Sai da ya tabbatar ya gyara shi yadda zai ji daɗin bacci sannan ya juyo yana nufo ta. Yana dab da zama kusa da ita aka yi knocking ƙofar ward ɗin. Ko kafin ya amsa tuni har an turo ƙofar. Su Abila ne kan gaba da hadimansu da ke ɗauke da basket iri-iri na gara daga masarauta. Sai da suka gama shigowa da kayan suka kwashi gaisuwa sannan bayin suka fice. Nan su Abila su ma suka gaida shi. Ummi ce ta yi sallama ita ma daidai fitar bayin daga ɗakin. Da murnar ganinta a zaune cikin samun lafiya duka suka nufi bakin gadon, suna zama sun bar gogon a tsaye yana aikin kallon kayan da aka kawo. Tunda suka shigo kanta yake ƙasa tana aikin scrubbing tears da ke kan fuskarta. Karaf idanun Ummi suka sauka a kanta lokacin da ta ɗan ɗago tana kallon sa. Wani mugun faɗuwa gaban Ummi ya yi, amma sai ta dake. Bata danganta hakan da abin da idanunta ke gane mata ba. Sai ma ta fi danganta hakan da halin da ta samu Jiddan a ciki. Cikin sauri ta ƙaraso kusa da su tana mai jifan Yarima da wani malalacin kallo. Yazid, me ka yi wa daughter na take kuka? Kai ko tausayinta ba ka ji ne ka sa ta kuka da safiyar nan bayan irin dogon wahalar da ta sha jiya? Ko ma menene ta yi ai sai a ɗaga mata ƙafa har ta gama warwarewa, ba wai a fara sa min ita kuka ba. Kallon ta ya ɗan ya kuma kalli Ummi yana girgiza kai cike da son ɓoye dariyar da take neman escaping masa. Hakan ya sa Ummi ɗan matsowa inda yake because ta ga alamun ba shi da gaskiya. Nan shi ma ya shiga ja baya yana faɗin, "Ni kam Ummi babu abin da na yi mata, ga ta nan ta miki bayanin yadda aka yi." Ban yarda da kai ba ai, tun da kake ƙoƙarin guduwa na san ka mata wani abu ne. So stop there, kada ka sa na yi ta binka kamar yarinya. Please Ummi, ki yi haƙuri, da gaske fa babu abin da na yi mata, ga ta nan ta miki bayanin abin da ya sa take kuka. Kada fa ka sa na ƙara one step forward, rai zai ɓaci. Kamar zai mata kuka haka ya ɓata fuskarsa yana begging haɗe da ja baya. Palm ɗinsa duka biyun a haɗe yana mai roƙon afuwarta. Please Kushi, ki yi ma Ummi bayani mana. Ya faɗa cikin wani voice. Maƙale masa kafaɗa ta yi alamun babu abin da za ta ce. Sake maraice mata yana cewa ta faɗa wa Ummin, amma ta ƙi magana har sanda Ummi ta riƙo hannunsa ɗaya. Saboda na zama abokiyar wasan ku ba, shi yasa idan na yi magana ake ƙin bin umarni na ba. A'a Ummi, I am really sorry but it hurt. Dariya su Abila suka sake masa ba ma kamar Jidda da ke zaune tana kallon yadda yake matsa fuska. Please Ummi, na tuba, ba zan sake ba. Dungure masa kai ta yi tana sakinsa.
Gobe ma ka sake sa min ita kuka ka ga yadda zan yi da kai, sai na saɓar maka yadda baka yi zato ba. Tana sakin sa ya shiga shafa kunnensa da ta riƙe. Sai da ya gama jinya na tsawon 'yan mintuna sannan ya ɗan saki murmushi ganin irin dariyar da suke masa. Ci gaban da suka yi ne ya sa shi fara haɗe rai because ya ga ba su da niyyar sassautawa. A hankali kuma ya yi ƙasa yana gaida Ummin cikin kulawa da soyayya ta amsa masa sannan ta fara tambayarsa mai jiki da bebin. A kunyace ya amsa mata. Har lokacin kam Ummi idanunta na kan Jidda, ta tsira mata idanu kamar mai nazari da son gano wani abu da ya shige mata duhu akan fuskarta. Ita dai haka nan yau take jin wani irin yanayi a tare da kallon Jiddan da ta yi saboda kasancewar wannan shine rana ta farko a tarihin saninta da ita a haka, kuma a iya tsawon shekaru 25 da take tare da su a matsayin hadimarsu. Kuma karo na farko da ta ganta without enormous hijab and she did not wearing niqab as yadda ta saba ganinta tun yarintarta. Ko da a kicin a time da take matsayin hadimarta ba su taɓa haɗa hanya da ita ta ganta haka nan ba. Duk da yadda ta so ta hana ta sawa idan tana aiki a gidan, sai dai hakan ya gagara. Wani shahararren faɗuwa gaban Ummi ya ci gaba da yi tana sake satar kallonta ba tare da ta bari ta fahimci hakan ba. Sai dai ta yi shiru ne kaɗai inside of her kuma tana tasbihi gami da addu'a a ranta na daga abun da zuciyarta ke saƙa mata. Ko da suka gama gaisawa a hankali ya miƙe yana nufar ƙofar fita. Har ya kai bakin ƙofa kuma ya ɗan waiwayo ya kallo Jidda da har lokacin ta kasa controlling kanta. Ƙasa-ƙasa ya yi ƙwafa yana cewa, "Yarinya zan kama ki ne za ki san ni kika ma trap. Sai na." Ya ɗaga hannunsa sama yana kai wa iska duka. A hankali ya ɗan yi gripping lips. Gwalo ta masa tana bin sa da fari da idanunta kafin ta ce, "Eh ɗin, ai dai Ummi tana nan ba za ta bari ka min komai ba." Ƙwafa ya sake saki yana sake cewa, "Oho dai, ai na ga Ummin za ta bar mu ne, za ki ga me zan miki. Mai kukan banza kawai shagwaɓaɓɓiya." Ya harare ta yana daga tsaye, Ummi ne ta yi kamar za ta taso kansa ya yi saurin ficewa yana cewa, "Ummi bari na je gida na dawo." Dariya suka yi masa ganin ya fice da sauri. Nan Ummin ta bi shi da fatan dawowa lafiya sannan ta waiwayo kanta tana ‘yar dariya ita ma. Daidai yana fita nan bayin da ke tsaron lafiyar suka fara zubewa suna kwasar gaisuwa. Fuskarsa cike da annuri yake amsa musu kafin ya wuce wani cikin bayin ya taso yana zabga masa kirari. Dan ya fahimci ubangidan nasu yau a sake yake. Murmushi kaɗai ya yi masa yana ɗaga masa hannu don yadda kirarin yau ya sa shi jin wani daban. Ba kamar sauran lokuta ba da ya ƙi jinin a yi masa bambaɗanci. Ci gaba yake da tafiya yana sake sakin ƙayatattun murmushi. Da azama wani bawansa ya kusanto shi yana faɗin, "Yallaɓai fita za ka yi ne?" "I Malam Habibu, ina tunanin zuwa gida ne na dawo amma ba jimawa zan yi ba." "To yallaɓai mu je na kai ka." Yana murmushi ya sake kallon sa yana girgiza masa kai, "A'a Malam Habibu kada ka damu yanzun zan dawo ni ma. Ku dai ku ci gaba da aikin ku." "To ranka ya daɗe, a sauka lafiya." Amsawa Yarima ya cikin sakewa da ta ba duka bayin matuƙar mamaki sai dai sun danganta hakan da ƙaruwar da ya samu. Shi dai ga Yarima bai san me suke ƙisimawa ba. Ya dai tafi ne kuma ya bar su da dogon sharhi a bayan idanunsa. Yana cikin tafiya a ward ɗin har ya kusa fita suka kusa yin karo da Yasir da ke shirin zuwa gurinsa. Da sauri ya ja baya yana kallon sa a tare kuma suka sake wa juna murmushi. Suka yi hugging juna da wani irin expression a tare da su duka. "Congratulations bros, thank ɗan uwa." Yarima ya faɗa da murmushi kwance a saman fuskarsa. Hannayensu cikin na juna suna sake yin musabaha. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.